Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Biyo bayan da 'yan bindiga ke ci gaba da kafa tutotinsu a wasu ƙananan hukumomi a Taraba da ke arewacin Najeriya, su kuwa al'umman yankin Maye ne da ke karamar hukumar Fufore a jihar Adamawa, rashin malaman jinya ne a asibiti ke ci gaba da sanadiyar rasuwan al'umman wannan yankin, domin a cewar su sama da shekara guda suka yi ba su da malaman jinya a asibitin jeka ka dawo da ke yankin, lamarin da ya janyo suka rasa al'umma sama da 57 a cikin watanni 11, kamar dai yadda Joro Muhammadu da ke zama jauron wannan yankin, wanda ya shaida min cewar lallai ilahin a halin yanzu suna fama ne dai tsakanin rayuwa da mutuwa sakamakon rashin malaman jinya da ke asibitin jeka ka dawo da aka gina musu a shekarun baya.
Ba aiki, ba dokta, sam sam. Mun nemi supervisor ya zo ya ja kunninsa, ya zo sau biyu ne, daga wurin bai sake zuwa ba. Supervisor mishi magana, abun bai sanja ba. Ina kira an yi taimako samu mana dokta.
Shi kuwa Honorable Abubakar Aliyu Liman, wadda ke zama tsohon kansil mai wakiltar yankin Mayi ne a majalisar karamar hukumar Fufore, wadda ya ce a halin yanzu dai sun rasa rayukan yaya da mata da kuma dattawa sama da 50 sakamakon rashin malaman asibiti a wannan yankin. Idan kuwa jinya mai gwabi ta kama, sai dai su ɗauko mara lafiyan zuwa yankin Ngurore, lamarin da ka janyo cewar kafin a iso wani lokacin sai dai mai jinya ya ce gagarin, sai dai su koma da gawa a lokacin da muke zantawa da shi.
Rashin ma'aikata da rashin magani har ya sa ma wajen ya fi shekara ɗaya ma. Yanzu a cikin shekara ɗaya nan, in dai zan ƙirga maka a taƙaice dai, ba zai kasa mutane 50 da wani abu ba, tsakanin yara da mata da manya, kafin mu kai asibiti babba. Ko a jiya nan wani yaro ma ya rasu. Ko jiya nan an ɗauke shi za a je kai shi Ngurore, malaria ne ya kadda shi, amma kafin a kai Ngurore ya zo ya rasu a hanya.
Shi ma dai Alhaji Abubakar dattijo ne kuma shugaban ƙungiya mai kula da wannan asibiti da ke wannan yankin. Na koyi masa tambaya kan cewar kowane hali rashin malaman asibitin ya janyo jefa su a ciki, wanda ya ce.
Ya jawo mana bala'i ne, ranka da mu kam rashin zuwa aikin su ya jawo mana rasuwa ne kawai ake yi mana nan a garin nan. Yaran mu kanana in sun yi malaria, mun ɗauka kafin isa Guro sun riga sun rasu. Mu dawo da gawa ne kawai, shine yanzu muke ƙoƙari har yanzu kuma. Har yau ma mun ɗauki mara lafiya, ba mu da masu aiki, mun kai shi Ngurore yanzu yau da safen nan ma. Ina roƙon masu kiwon lafiya su yi mana taimako, su yi mana agaji, su taya mu da masu aiki da magani.
Yayin da nake ƙoƙarin hada wannan rahoton dai, na yi ta ƙoƙari domin jin ta bakin sakataren na hukumar lafiya a matakin farko na karamar hukumar Fufore, wadda na yi masa tambaya kan cewar ga halin da al'umman mazauna yankin Wuro Lamido da ke yankin Maye ne a karamar hukumar Fufore ke ciki sakamakon rashin malaman jinya a wannan asibitin na jeka ga dawo da aka gina musu. Ya ce min bari dai ya yi bincike. Daga bisani kuwa na buga masa waya bai ɗauka ba, na ko aike masa saƙon karta kwana, shiru kake ji. Lado Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka, daga Adamawa.